Kwance duk wani ɗauri, sawa'an ɗaure ka aka yi ko kuma a'a, wato kai ne ka ɗaure kanka. Ɗaure ka aka yi, ina nufin wani ne ya maka wata mugunta, imma dai ya sani ko bai sani ba. Ma'ana dai akan samu wanda yana sane zai je ya maka baƙar mugunta, ya cutar da kai, ya ɗaure ka, ya dabaibaye ka, ya zama komai naka ya tsaya, komai naka yana tafiya a baibai, wanda shine ta hanyar jifa, asiri, wanda mutum yana sane kenan ya je ya maka. Wayan ma ta hanyar da baka sani ba, shine mutum wanda ya maka shi ma bai sani ba, shine hanyar ido ko baki, wato ainul lamma kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari da ita. Saboda haka ya zama ta wannan mutum ya kalle ka, kuma kallon ya zamo ƙaddara ta sanya wani dafi a cikin kallon wanda zai haifar da wani matsala a cikin al'amuranka. Ala ayyi halin, duk wannan da nau'in su wanda duka shari'a ta tabbatar da su, to idan ka tsinci kanka a cikin wannan yanayi, to shi ake cewa al'aqad, wato abubuwa sun kulle kenan, komai baya tafiya daidai. Aikin da zaka yi na warware haka ake ce masa fathul aqd ko kuma fakkul qaidi, ma'ana kwance da baibayi ko buɗe makulli. Abinda duk ya kulle maka harkokinka basa tafiya daidai, komai na rayuwa baya gudana ma daidai, har ɓangaren ibada bata tafiya daidai. Wanda yake da irin wannan matsalar, na ba da ayyuka daban-daban. Ina yawaita wannan ayyukan saboda matsalar, duk matsalar mu galibi a nan take. Duk matsalolin mu a nan suke galibi. To wannan ma yana ɗaya daga ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki yadda ake yin sa, ana yin sa ne ƙarfe 2 dare, 2 dare, 3 dare, 4 dare, duk zaka iya yin wannan aiki. Zaka tashi zaka yi nafila raka'a biyu, sai ka zauna a gurin da kayi nafilan. Wani zai ce wace sura ake karantawa? Idan ba a faɗi sura ba, to kowacce zaka iya yi. Galibi nakan ba da ayyuka irin wannan, nakan ce a raka'an farko ai alam nashrah bayan Fatiha, a raka'a na biyu ai idza ja'a bayan Fatiha. Amma ba lallai sai su ba, zaka iya karanta kowanne. Abin da yasa nake ba da surorin, galibi aikin ya danganci jalabi, kuma su ma surori ne na jalabi. To bayan ka'idar ka zauna a inda kai nafilan, sai ka karanta suratul Fatiha ƙafa 11, sai ka karanta ayatul kursi ƙafa 10, sai ka karanta suratul ikhlas, qul huwallahu ahad, ƙafa 11, sai kai salatul fatih ƙafa 11, اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ƙafa 11. Sai ka karanta wannan addu'ar ta kuma ƙafa ɗaya. Allahumma ya Aliyu, a wannan daren, a wannan lokacin da Allah yake cewa ina mai neman kaza mai, sai ka kai mai wannan kirarin. Allahumma ya Aliyu ya muta'al wa ya aliman bi hali wa ahwali, arsil miftahaka wa hulla akfali wa'tini bi rizqin wa ana fi makani, ya man la yagibu anni wa la yansani. Wannan addu'ar za ka karanta ka gama. Wannan aikin ka yi shi kwana 7 kawai dan Allah, wanda yake cikin wannan matsalar ta juya al'amura sun dabaibaye da waye, ka yi shi kwana 7 ka gani, da izinin Allah ba za ka ƙare ba, sai kaga Allah ya turo maka wani ɗauki daga gare shi akan matsalar da ka tsinci kanka a cikin, insha Allah. Baya haka, Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum.